أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jama'a, ine mana barka da wannan lokaci, ‘yan uwana musulmi, masoya ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ƙara mana sansa da ƙaunarsa da kwaikwaita sa a kowane hali. Allah ya ba mu arzikinsa duniya da lahira. Allah ya azurta mu da samun cetonsa. To jama'a, jawabi akan haƙƙin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin Allah ba ƙananan mutane bane ba, ba ƙaramin al'amari bane ba iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka magana a kansu cikin ƙanƙanin lokaci ba ma a ba su haƙƙinsu ba. Kawai abin da zan ba mu umarni jama'a shine lallai lallai mu sabunta ƙudurinmu na cewa kasancewar mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abdullah, Sayyidatuna Amina alaihi salam, lallai daga cikin muminai suke, daga cikin masu yi ma Allah sujada suke, suna gaida Allah subhanahu wataala. Kai ba haka ba ma, suna cikin jagororin muminai, suna ciki, su ne jagororin muminai, suna cikin masu gaida Allah subhanahu wataala. Da haka duk mai ƙazanta su da shirka da kafirci da wani abu, an yi kara an yi ice, abin da bai dace ba, ko a haƙƙinka aka ce haka uban da ya haifi babanka yake, sai ka ji ranka in yi dubu ya ɓaci, balle sayyidu sada, sayyidul rusul, sayyidul anbiya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan tsantsagwaran tsiyata ne, tsantsagwaran rashin arziki ne mai faɗin wannan. Ka je na faɗin wannan, to Allah ya haɗa shi da bala'in da ya fi ƙarfinsa. A'adana Allah, a'adana Allah, a'adana Allah. Nassi mai yankewa ga yama jini na wuce shine Alqur'ani, wanda babu wani nassi sama da shi. Ya riga ya gama gasgata masu tsarkake iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa muminai ne, salihai ne, mutanen kirki ne, masu gaida Allah ne ta hanyar sa goshi ƙasa a yi sujada a yi ma Allah jinjina. Qur'ani ya gasgata wannan ɓangaren, kuma ya ƙaryata masu cewa mahaifin Sayyidina Rasulullah, ma'ana Sayyidina Abdullah, mahaifiyar Sayyidina Rasulullah, ma'ana Sayyidatuna Amina, wai a bakin su, wal iyadu billah, mushrikai ne, kafirai ne, yan wuta ne. Qur'ani tuni ya ƙaryata su sama da shekara 300. In za su tuba, su tuba da sauran lokaci. Wanda kuma ya wulla a haka, to wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa a cikin suratul Shu'ara: Bismillahir rahmanir rahim, wa tawakkal 'alal azizir rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Ya Rasulullah, ka ci gaba da dogara, dama dogaro kake ga Allah, kai ta dogara, kai ta dogara, ka ci gaba da dogara ga Al'aziz, buwayayye, gagararre, wanda ba abin da ke gagara sai ya aiwatar, sai dai in bai so ba. Arrahim, mai jin kan bayinsa mumine ranar lahira. Allahumma ja'alna minhum. Wannan shine abun dogaro. Kakka dogara da wani naka ko wani makoci naka ko wani alaji ko wani mutumi, aikin banza ne, zai mutu. In bai mutu ba, damar za ta kare masa. Wani wuri Allah na cewa: fatawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Kai ta dogaro ga alhayy, rayayyen da baya mutuwa, wasabbih bihamdi. Wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut wasabbih bihamdi. Wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut wasabbih bihamdi. Cikin biyun nan dai akwai wanda ita Warshiya take sa fa'un, ita ko Hafsiya ta ɗauki wawun ne. Allazi yaraka hina taqum, ka dogara ga Allah wanda yake kallon ka sanda kake miƙewa cikin dare zumbur. Ya Rasulullah, ka daura alwala domin munajati da Ubangijinka, domin neman yardarsa, domin cika umarninsa. Ka dogara gare shi, ya ishe ka mataimaki, ya ishe ka mai baka ɗauki. Wa taqallubaka fi sajidin, mai kallon jujjuyawarka ya Rasulullah a cikin bayinsa masu yi masa sujada. Manzon Allah bai taɓa shiga cikin wani mutum ba face sai a cikin mai yi ma Allah sujada. Bai taɓa faɗawa cikin wata mata ba sai a matar da take yi ma Allah sujada. In ji Alƙur'ani, wata ƙallubaka, wanda yake ganin jujjuyawarka, adafi ne akan kafin ɗin nan, allazi yaraka, wanda yake ganin ka, wata ƙalluba, yake kallon jujjuyawarka, ka faɗa cikin wannan bawan Allah salihi managarci, ka fita ka fada cikin wannan, ka fada tsatsan wannan, ka fita ka fada wannan tsatso, daga wannan tsatso zuwa wannan tsatso, daga wannan tsatso zuwa wannan tsatso, har aka zo kan Sayyidina Abdullah, Sayyidatuna Amina.
Wanda yake kallon shige da ficenka, shigenka da ficenka cikin masu yi ma Allah sujada. Ina masu cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa yin sujada, mushrikai ne, kafirai? Qur'ani ya ce ƙaryarku, ƙaryarku, in ji Alqur'ani. Wa taqallubaka fis sajidin, alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin, Suratu Shu'ara. Mai tambaya na iya tambaya, to wannan tafsirin ina aka same shi? A ina aka samu wannan tafsirin cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna yin sujada ga Allah subhanahu wataala, ba mushrikai ba ne, ba kafirai ba ne, a yanda su can suke faɗi? Ina aka samu akasin fasarar da suke yi ma iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama? Sai in faɗa musu a dubu daga tarjumanul Qur'an, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa addu'a, Allahumma faqihuhu fid din wa 'allimhu at-ta'wil. Allah ka bashi wayewa da ganewa cikin addini, ka bashi gogewa cikin fasara Alqur'ani. To yayi fasara ga wannan ayar. Wane ne? Shine Sayyiduna Ibnu Abbas, Sayyiduna Abdullah, almajirin maulal mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu ta'ala wajhahu, radiyallahu anhum ajma'in. Me yake cewa? Qala, ya ce, min sulbi nabiyyin ila nabiyyin, daga tsatsan annabi zuwa tsatsan annabi, har aka zo kan Sayyidina Abdullah, Sayyidatuna Amina, duka babu na banza, babu asharari, babu tantiri, babu mushriki, babu kafiri. To ina magana shirka, ina magana kafirci a nan wurin jama'a? Akwai ta? Sayyidina Abdullahi ya kore ta. Kafin ya kore, Qur'ani ya kore tintini, da daddan wahayi, kadimin littafi, kitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Allah ya ce ƙarya ba ta zuwa gaban shi ko a bayansa. Tanzilun min hakimin hamid. To wani na iya cewa har yanzu dai ban mu ji inda Qur'ani ya ce masu yin sujada ba ne ba. To bari mu koma duniyar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisi sahihi gangariya ɗau, malamanka sun yi imani da wannan hadisin, sahihin hadisi ne. Na'am, wa ya rawaiti wannan hadisi? Mujanasin? Na'am. To wannan hadisi dai, min sulbi nabiyin ila nabiyin hatta sirtu nabiyyan, raddi ne ga jahilan kowane zamani da bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, baki maɗaukaki mai girma. Me yake cewa? Lam azal unqalu, ban gushe ba ana ciratar da ni, ana fidda ni, min aslabi tahirin, daga tsatsan mazaje masu tsarki, masu tsarki daga daudar shirka, daga daudar kafirci, daga daudar saban Allah, daga daudar sarrai, ila arhami tahirat, zuwa tsatsan mataye masu tsarki daga daudar shirka, kafirci, saban Allah, sarrai, duk sun kuɓuta, sun barranta daga wannan. Haka nake shige da fice cikin su, in shiga nan in fita nan, in shiga nan in fita nan. Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. الشيخ وقال الشيخ المفسر للقرآن، ƙwararren mafasarin Alƙur'anin nan, Al-Imam Fakhruddin Razi rahimahullahu ta'ala, me yake cewa a ƙarƙashin wannan ayar, wa taqallubaka fi sajidin? Komai ana so da magabaci ko? To ga magabata na kirki na Allah, na manzan Allah, wanda suka san me suke yi, ga abin da suka ce a haƙƙin mahaifan Sayyidina Rasulullah. Yace inna aba'ahu, haƙiƙa iyayensa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullahum, dukkansu, ila Adama, tun daga kan Sayyidina Abdullah, Sayyidatuna Amina, ila Adam, har ka dangane da tushe asinkhul jalil, tushe maɗaukaki shine Sayyidina Adamu alaihi salam. Kanu ala tauhid, dukkaninsu suna kan ta Allah. Kowa mai ashhadu an la ilaha illallah ne, mai la ilaha illallah wahdahu la sharika la ne. Ya faɗi wannan zance a cikin tafsirinsa mai suna Asrarut Tanzil, ka je ka duba. Dan haka ne Imamul Busiri yarhamuhullahu ta'ala, arifin nan, sufin nan, masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa a cikin wannan littafi nasa, ku bani sunansa, ba Hamziya ba, ya take da suna? Alburda. Yake cewa bismillahir rahmanir rahim: abana mauliduhu an tibi unsurihi ya tiba mubtada'in minhu wa mukhtatami. Me yake cewa? Abana mauliduhu an tibi unsurihi, haihuwarsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bayyanar da tsarkin Asalinsa, saboda abubuwan da suka auku na ban mamakai. In ba ka da tsarki, in ba ɗan wani ba ne ba kai, irin wannan haihuwar ba za ka same ta ba. An yi haihuwar da ba a taɓa irinta ba, har mala'iku zurowa suke yi, suna zuwa suna barka, suna alatama da abubuwan ban mamaki da Allah bai san su, suka ƙaura, suka kauce saboda zuwan shugaban masu tsarki sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ya tsiba mubtada'in minhu, ya tsarkin mafarar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ce mai Makka. Ta ƙazance iya ƙazancewa oba, a dalilin zuwan sayyidina Rasulullah ta koma tahira tahira tahira. Wa muhtatami, ya tsarkin macikarsa, ina kenan? Madinatul Munawwara, al Madinatul Munawwara ta tsarkaku kasancewar sayyidina Rasulullah ya ƙara rayuwarsa da zamaninsa a nan, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ya ƙara mana sansa da ƙaunatarsa da binsa a kowane hali. Allah ya sanya muna cikin ƙarƙashin masoyansa na haƙiƙa. Allah ya azurta mu da samun cetonsa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, lokaci ba zai isa ba, a yi haƙuri da abin da aka samu, mu haɗu lokaci na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.